الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Laraba, 25 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 5 ga watan March shekara ta 2024. A ci gaba da shimfiɗa da sharan fage da muke matasirin bana, a yanzu za mu gabatar da bayanai da ke ɗauke da taken asbabu donkil aishi wa diƙin rizki, abubuwan da suke sababar da wahalar rayuwa, wahalhalun yau da kullum, da kuma kunci a arziki, ƙarancin shi, taƙaitan shi, wahalan samuwan shi, a rasa kayan masarufi su yi tsada, abubuwan buƙata na yau da kullum na rayuwa ya gagari al'umma. Abin da ya kyauta a ce kafi ƙarfin shi, farar da garaje sai ya fi ƙarfinka. A waye gari ba ka iya ɗaukan ɗawainiyan iyalinka, in suna kuka ba ka iya share masa hawayen bukatunsu. Rayuwa ta zama a juye, a karkace, a shagiɗe, tana tafiya ba a jin daɗinta. To me ke sabbaba wannan? Domin shi ɗan adam asalin shi an yi shi ne ya ji daɗi, ya huta, hankalin shi ya kwanta. Domin lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halittan farko na ubanmu annabi Adam, a aljanna ya sa shi. Wannan ke nuna maka cewa kai ba shawuya ba ne. Idan kaga ka sha wuya, to matsala ne aka samu. Ita kuma matsalan nan to daga kai ne, kuma ba abin da ya sabbaba ta ya samar da ita sai saba umarnin mai ni'ima. In ka fahimci waɗannan bayanai tsaf, lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halicci annabi Adamu, Allah ya girmama shi da ilimi, ya fifita shi akan mala'iku, ya sa suka gaishe shi, suka mutunta shi. Wanda ya kangare ma Allah maɗaukin sarki kuma ya fada cikin la'ana, aka tunkuɗe shi daga ni'ima, aka ɗauki annabi Adamu aka kai shi aljanna. Yana zaune cikin ni'ima, ya ci, ya sha, a huce, ba wahala. To sai aka sa mai doka, sai karya dokar. Wannan ya sa Allah maɗaukin sarki ya fidda shi daga gidan aljanna, ya zama shine sababin ya dawo wannan gida na duniya ya sha wuya, mu sha wuya. Kaga asali mu 'yan gata ne, amma saɓo ya saka babanmu cikin matsala.
To mu ma in mun ci gaba da kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, to za mu zauna cikin ni'ima ba tare da shan kowace irin wahala ba. In kuma mun ƙi, jama'a mun gane wannan. Ita wannan rayuwa haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ta kuma ya ci gaba da gudanar da ita a haka. Idan ka tsaya kan biyayya, to za ka tabbata cikin ni'ima ba tare da shiga cikin kowane irin kunci ba. Amma in ya zama ɗabi'anka shine Allah Maɗaukin Sarki ya hana abu, kai kuma ka ci gaba da yin wannan abun, to wallahi isharori sun tabbata. Kun dai ga matsayin da shedan yake da shi da a wurin Allah, a cikin mala'iku, a cikin sama. Bijire ma dokar Allah ya saka shi a cikin matsala da kuncin da ya tsinci kanshi a ciki. Kowa wannan bai jahilce shi ba. Amma kafin abin da ya faru ya faru, ko kun san ana ba da labari a cikin tarihi shi mai daraja ne cikin mala'ikun. To haka Annabi Adamu alaihi salatu wassalam yake. To amma da ya saba wancan dokan, sai Allah maɗaukin sarki fitar da shi daga aljanna, aka sauko shi zuwa gidan duniyan nan. Kuma Allah maɗaukin sarki ce kai ne za ka sha wuya. To kun ga wannan wahalan da muke sha a yau, akwai abin da muka yi ne wallahi. Domin duk mutumin da bai kallon baya, ya kalli tarihi, ya nazari, ya auna halin da muke ciki a yau, kuma a lokaci ɗaya ya fahimci faɗin Allah da ke cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, to za a koma kai ta zarge-zarge, madadin ka ba hanyar da za ka fita daga cikin kunci da damuwa, sai kuma ka ƙara rubtawa cikin kunci da damuwar. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ku? To asbabu donkil aishi wa dhiqir rizqi, wannan yana da alaƙa da laifuffukanmu ne, da irin yadda iyaye suke sakaci da tarbiyyar 'ya'yansu, da yadda shugabanni suke wasarere da amanan talakawa da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu. To duk waɗannan su ne suka tare suka zama mana matsala. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah madaukin sarki yana cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Duk wani ɗan adam, ka fara lissafi da ni da kai da kuma kowa ma, to akwai mu'aqibat waɗanda suke canjin aiki lokuta bayan lokuta. Wasu mala'iku ne na musamman da Allah maɗaukin sarki ya tsara ma duk wani ɗan adam. A cin hadisi da za mu zo za mu karanta, su waɗannan mala'iku guda huɗu ne. Waɗannan za su zo da asuba, su za su yi ni zuwa la'asar. Sai wasu su zo daga la'asar, su za su kwana har zuwa asuba. Duk waɗanda suka tafi to ba su ƙara dawowa ba, wasu sabbi za a kawo ma. Kuma in sun zo suna kula da kai da abubuwan da kake aikatawa, kake faɗi, da duk wani abin da yake da alaƙa da kai. Kuma duk in sun koma wurin Allah, sai sun ba da rahotonka da duk abin da yake tare da kai. To su ne mu'aqibat. Waɗannan in sun zo, to wasu za su biyo bayansu bayan tafiyan waɗannan na farko. Kuma suna baka tsaro da umarnin Allah ne. To waɗannan su mala'ikun nan aikinsu shine tsaronka. Akwai kuma waɗanda suke su 'yan rubutu ne, waɗanda Allah ya ce ma yalfizu min ƙaulin illa ladaihi raqibun atid. Duk abin da zaka furta, Ko duk abin da za ka aikata, a damanka akwai raƙibun atid, a hagunka ma akwai raƙibun atid. To sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Shi Allah madaukin sarki baya canza ma al'umma komi na tsarin rayuwa da ni'iman da suka saba da ita, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza ma kansu. Idan kuna cikin ni'ima sai kuka tabbata a kanta da biyayyan Allah madaukakin sarki, kuka tsare tauhidi da ɗa'a, duk abin da ya hana kuka nisanta, to ba zai taɓa canza muku ni'iman nan ba, sai dai ƙara haɓaka ta. Idan kuka canza, Allah madaukakin sarki ya ɗauke ni'iman shi ya zo da uquba, to kuma Allah madaukakin sarki ba zai taɓa canza muku uquban nan da koma ni'ima ba sai ran da kuka canza wannan fitsarin da kuke yi, sai kun canza wannan laifin, sannan ne Allah madaukakin sarki zai canza halin da kuke ciki na wahala ya zo muku da yanayi na sauƙi. Shine inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai in kun canza ne sai kuma Allah madaukakin sarki ya zo muku da canji. Muddin kuna nan a yanda kuke babu canji, to ku tabbata a haka kuwa, in daɗi daɗi, in wahala wahala. Wannan yasa muke ta kira kada musulmi ya manta kanshi, kada wahala ya sa ka manta addininka, ka manta mahaliccinka da kuma matsayin shi. A waye gari duk waɗannan abubuwan baka san su ba, ka koma kana ta bugu a cikin duhu, kana ta kame-kame, kana lalibe a cikin saura, kana wahal da kanka iska, hanyar da za ka bi ka samo mafita ka kasa gane ta, kai ta tunanin su wane ne, a samu ƙwararru, a samu masana. Ai yanzu kowa ya yadda da cewa waɗannan sun gaza, ba za su iya ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Muka ce mu jarraba Allah magani. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wa iza arada Allahu bi qaumin su'an, Allah madaukin sarki ya ce duk sanda ya nufi wata al'umma da faruwan wani mummunan abu a cikinsu na fari, yunwa, ciwuruka, yaƙi, rashin kwanciyar hankali, rashin natsuwa, ababe na tugunzuma al'umma, sai ce fala maradda lahu, ba wanda ya isa tunkuɗa wannan. In matsalan fari ne, ko kun je kun ɗauko masana da kuke ce makwararru a harkan abin da ya shafi noma, ba abin da za su iya, domin ya ce fala maradda lahu. In a matsalan kiwon lafiya ne, in matsalan tattali ne, in matsalan tsaro ne, in matsalan kome, ya ce in ya nufi al'umma bi in fala maradda lahu, ba wanda ya isa ya ce a fasa, ba wanda ya isa ya ce a canza, ba wanda ya isa ya kau da wannan al'amarin. Jama'a kuna fahimtar wannan da kyau ko? Kenan musulmi ya kamata kar ya manta kanshi. Yanzu Allah ne ke magana. Wa malakum min dunihi min wal. Wallahi in ba Allah ba ku ba ku da majibinci. Yanzu wannan ayan ita kadai ta isa musulmin ƙasan nan ya dawo cikin hayyacin shi. Mun gane wannan da kyau ko? Ya isa ya dawo cikin hayyacin shi, ya fahimci shi waye. Halin da muke ciki a yau a Afirka, halin da muke ciki a Najeriya, halin da muke ciki a jihohinmu na arewa, tsakaninmu da Allah, abubuwan da Allah ya hana muna yi ko ba ma yi? Wanda ya ce mu yi, tsakaninmu da Allah muna yin su? Tsakaninka da Allah, yaushe rabanka da zuwa makaranta a biya maka Alkur'ani? Yaushe rabanka da ka zauna a yi maka tafsirin Alkur'ani? Yaushe rabanka da ka je koyan hadisan Annabi da fiƙihun musulunci?
Yaushe rabanka da kaza, yaushe rabanka da kaza, yaushe rabanka da kaza? Dukkanin iyalanka ne suke zuwa sallan jam'i? Dukkanin iyalanka ne suke halartar majalisin karatu da ake yi a masallatai na tafsiri da hadisi da fiƙihu da tauhidi da tarihi? Tsakaninka da Allah, da ka zo duniyan nan, ka zo sharholiya ne ko ka zo bin Allah ne? Domin ya gaya maka, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ɗan adam da aljani mun yi su don su bauta mana ne, in ji Allah. Ma uridu minhum min rizqin. Allah bai yi ku don ku samun mai wani abu ba. Ka ku a yau idan mutum ya sai tireloli, tifofi, ya sai babura, ya sai nafeb, ya sai kaza, ya tara su ne don su samun mai wani abu. To shi Allah madaukakin sarki da ya tara mu ɗin nan, ba abin da ya yi don ya tara mu samu mai wani abu na kuɗi ko abinci ko wani kayan tattali. Allah bai wannan ba, sai ce inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin. Shi Allah madaukakin sarki shine mai yawan azartawa, ka bi shi zai azarta ka. Ka kenan matakin samun arziki a cikin wannan ayar shine bauta ma Allah yanda yake so. Kaga falyabudu rabba hazal bait. Kun bayyance wannan da kyau ko? Karanta wannan ayan mana, za mu samu natsuwa ko mu sakankance mu imani mu yadda haka yake. Kuna fahimtar wannan? Da Allah madaukakin sarki ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ita sallah mece ce? Ba tana cikin bautan Allah ba? Kayi ka umarci iyalanka da yi, kuma sai ce ka jure kullum sai ka yi umarnin nan sau biyar. Ka umarce su da kula da sallan wutiri da rakatul fijiri, in so samu ne da kulawa da sallan walha da na filfili da ake a tsakanin salloli. Allah sai ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambaye ka arziki ba, kakka ce wai ya za ka yi, ya ce na hannu narzukuka, mu ne za mu azarta ka. Me ake so? Ka tsare ma Allah ibadan shi a kanka, ka tsare ma Allah maɗaukin sarki ibadan shi ga iyalanka. Arziki ka bi sababi kawai, ka bar Allah da wannan aikin. Ka kama sababin arzikin, ka bar Allah da hidiman arzikin kanka. Wallahi ci maka, sutura, kiwon lafiya, wajen zama, abin hawa, bukatun yau da kullum, wallahi ba zai fi ƙarfinka ba. Amma waɗannan abubuwan da muke ciki, ni ina gudun kar mu yi biyu-biyu, ba duniya ba lahira, mi ɓatan ɓakatantan. Kai baka ba Allah ba, abin da aka yi ka dan shi baka tsare ba, sannan ita kuma duniyan nan bata samu ba, abubuwa suna tafiya a bankare, kuma mu komo mu tuna mu san kanmu kuma mun ƙi. Jama'a, waɗannan abun fa ba daidai ba ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ni na san ba ku jin daɗin waɗannan maganganun, amma wallahi abin da na yi imani da shi, in ban faɗa muku wannan gaskiyan ba, duk da za ku ji haushi na, sai Allah ya tambaye ni, dan na san ku ke kan kuskure. Kun ga mutanen nan da kuke ganin wai su ne za su samu muku sauƙi a rayuwa, wallahi ƙarya ne. Ƙara dilmiya ku cikin matsala za su yi. Ba ku ci komi a duniya ba, ku je lahira ku ci bugu, domin ba ku bauta ma Allah ba, sannan kuma a duniya ba ku da komi. Ita kuma lahira yini ce da Allah ya mata kirari da yawmuddini, ranan cin moriyan addini. Kai kuma a duniya ba wannan kai ba. Allah ya kyauta. Malamai suka ce lil abdi, kaga kowane bawa ɗaya akwai mala'ikatun ya ta'aqabuna alaihi, mala'ikun Allah da suke canjin aiki a kan shi. Harasun billaili wa harasun bin nahari, akwai 'yan tsaro, 'yan gadi a kanka, waɗanda suke zuwa su yi ni da kuma waɗanda suke zuwa kwana. Ya hafazunahu min al-aswa'i wal hawadis, su waɗannan mala'iku 'yan gadi suna kare ka daga fitintunu ne da munanan abubuwan da za su faru.
Misali, idan aka yi jifa, suke kaɓe maka, an karar da kai, ana ɗaga maka hannu sai kai hannu. Inda ba don waɗannan mala'ikun ba, ina faɗa muku matsalolin da za mu shiga mai yawan gaske ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Suke kore mana fitintunu. Idan ka ga wani abu ya same ka mummuna, to yana daga cikin ƙaddaran da aka rubuta, aka ce masu to ban da kaza, sai su kauce su bakka, wannan abin sai ya same ka. Kun fahimci wannan da kyau ko? Su waɗannan mala'ikun aikin da suke kenan na tsare ka. Duk abin da zai same ka na haɗari ne, tuntuɓe ne ka faɗi ka ji ciwo, wani ne zai dake ka ya raunata ka, kunama ce za ta harbe ka, maciji ne zai sare ka, kare ne zai cije ka, ko wata dabba za ta cutar da kai, duk za su riƙa kore maka wannan. In ka ga wanda ya hauro ya same ka ko, yana daga cikin wanda aka rubuta ban da shi a cikin aikinsu ne. Yanzu wannan aiki na gadi da Allah ya sa waɗannan mala'iku suke maka, nawa kake biyan Allah? Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Nawa kake biya? Kama ya ta'aqabu mala'ikatun akharuna li hifdhil a'mali min khairin aw sharrin, kama yadda akwai wasu mala'ikun su ma wanda aikin da suke yi suna tsaron ayyuka ne na alkhairi da sharri, su ma canjin aiki suke yi. Idan waɗannan sun zo sun yi ni za su tafi, waɗanda za su kwana da kai da daddare kuma za su zo, kuma kullum suka je sai sun ba da rahoton abin da ka yi. Mala'ikatun bin laili wa mala'ikatun bin nahar, fasnani an yaminin, akwai guda biyu a damanka, wa an shimalin, akwai wasu a hagu. Yaktibanil a'mal, suna rubuta duk aikin da kake yi ne, duk abin da ka yi, in dai sunan shi aiki ko sunan shi magana, suna suna rubuta. Sahibul yamini yaktubul hasanat, shi mala'ikan da ke dama yana rubuta lada ne, ayyukanka masu kyau. Wa sahibu shimali yaktubu sayyi'at, su kuma waɗanda suke ɓangaren hagu to suna rubuta munanan ayyuka ne. Wa malakani akharani yahfazunahu wa yuharrisanuhu wa yuharrisanihi, su kuma wasu mala'ikan guda biyu aikin da suke yi tsare ka suke yi. Wahidun min wara'ihi, ɗaya yana bayanka, wa akhar, ɗaya kuma yana gabanka. Fahuwa, kowane mutum ɗaya, baina arba'atu amlakin bin nahari, mala'iku huɗu yake tsakaninsu, ɗaya dama, ɗaya hagu, ɗaya gaba, ɗaya baya. Wa arba'atun akharaini bil laili, wasu kuma guda hudun da daddare, badalan hafizani wa katibani, kama ja a fil sahih, kama yadda hadisi zo cikin Bukhari, ya ta'aqabu fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, akwai wasu mala'iku da dare da yini waɗanda suke musayan aiki a kanku. Wa yajtami'ani fi salati subhi wa salati asri, suna haɗuwa wajen sallan asuba da kuma sallan la'asar. In waɗannan sun zo sallan asuba, waɗanda suka kwana da kai, to waɗanda za su karɓe su aiki su ma za su taho daidai lokacin, a yi sallah da su, su ansa aiki su tafi. Kaga idan mala'ikun da za su ansa aiki suka zo masallaci baka nan, kaga za su je nemo inda kake. In kuma sun je ba da rahoto, za su gaya ma Allah baka masallaci, ga inda suka ganka. Wani matsiyacin a kulab za a same shi, wani ya can ya kwana ɗakin karuwa, wani yana can sata yake yi, wani kuma ya bugu da kayan maye. Kai ko kunyan mala'ikun nan ba za ka ji ba.
Ka daina iskanci don Allah. Haka za a je su nemo ka inda kake. Idan aka zo lokacin sallar la'asar, za su haɗa masallaci wajen sallar la'asar. Waɗanda suka zo za su karɓi aikin dare, in ba su ganka ba kana filin ƙwallo, can za a je su nemo ka. Za su gaya ma Allah kuma inda suka ganka. Jama'a mun gane? Ko su gaya ma Allah ai yana can yana tsegumi a dandali ya yana zagin mutane. Allah ya kiyaye. Fayas adu ilaihi alladhina batu fikum, su waɗanda su kwana a cikinku sai su taka su tafi sama wurin Allah kai rahoto. Fayas'aluhum, sai ya tambaye su, wa huwa a'lamu bikum, kuma ya san ya fi su sanin ko ma me ya faru, domin ya fi su gani da jin abubuwan da kuke yi. Sai ce kaifa taraktum ibadi, ya kuka baro bayina? Fayaquluna, sai mala'ikun su ce ma Allah atainahum wa hum yusalluna, ai mun je mun same su suna sallah. Wa taraknahum wa hum yusalluna, mun baro su suna sallah. Kaga wanda ba ruwan shi da sallah asuba, kaga ce mun same shi yana iskanci, mun baro shi yana iskanci, mun same shi yana saban Allah, nan haka muka baro shi. Yanzu ko wannan mummunan shaida ba za ka gudun har ka kai karanka wurin Allah kullum ba, ka zo mutumin kirki. A wani hadisin annabi ya ce inna ma'akum man la yufariqukum illa indal khala, akwai mala'ikun da su suna tare da ku ba sa rabuwa da ku sai sanda mutum zai shiga bayi, wa indal jima' ko sanda zai kwanta da iyali. Fastahayuhum wa akrimuhum, ku ji kunyan mala'ikun nan, ku girmama su. Duk wani aikin sabo jama'a ku bari. Mun gano wannan da kyau ko? Ku bari. Kuma ga rukoda Allah ya sa mutum kowa kyamara a wuyan shi. Ita wannan kyamaran tana na ɗan sauti, tana na ɗan hoto na bidiyo. Duk abin da kake tsaf tana tara maka. Shi yasa Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kowane mutum an naɗa mai rikodan naɗan bayanai a wuyan shi, kai take ɗauka. Sannan hannayenka rikoda ne da ke naɗan ayyukan hannu, ƙafafunka haka, kunninka haka, idanka haka, hancinka, bakinka, al'auranka, cikinka, ƙirjinka, zuciyanka, ƙwaƙwalwanka, komi naka, har fatanka ɗaukar rahotonka take yi. Ka wanke ta da sabulu na haram, ka shafa mata mai na haram, ka fesa mata turare na haram, tufafin haram ka lulluɓe jikinka da shi, ka yi saduwa na haram, ka ci haram ko ka sha haram ko ka saurari haram, ka je ka tattaki da kafanka ka tafi wajen haram, ka taɓa abin da yake haram ne, ka yi maganganu na haram da sauransu. Duk waɗannan suna nan suna rahoto, suna riwaya, suna na ɗan bayanai, kuma za a kai su wajen Allah, za a fitar maka da shi ranar tashin alkiyama. Allah maɗaukin sarki ce yalƙahu, za ka gan shi kitaban a matsayin kamar littafi manshur, an buɗe maka shi. Ɗan adam zai ce mali hazal kitab, o'o, wannan wani irin littafi ne kuma wanda la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ina ake wannan abu haka jama'a? Ƙarami da babba wannan littafi sai dai na ɗoshi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Wane mutum? Ai abin da suka aikata ne suka ga an mozo masu da shi gwarewaki. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah bai cutan kowa. Yanzu waɗannan bayanan kaɗai ba su isa inda sauran imani ta tare da kai ke saranda ka ba Allah ba. An Mujahid annahu qal, Malam Mujahid ya ce ma min abdin illa lahu malakun muwakkalun yahfazahu fi naumihi wa yaqadatihi. Yace babu wani mala'ika cikin mala'ikun Allah kaf Babu wani bawa daga cikin bayan Allah kaf face yana da mala'ikan da ke gadin shi a sanda yake farke da sanda ya kwanta bacci. Minal jinni, yana baka tsaro daga sharrin aljanu ne, wal insi, da sharrin miyagun mutane, wal hawami, da ƙwari masu cutarwa. Mun fahimci wannan da kyau ko? In ka ga wannan mala'ika ya bar sauro ya cije ka, to wannan sauro ne na ƙaddara. In kuɗin cizo ya cije ka, wannan na ƙaddara ne, an riga an rubuta haka ya faru. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma ba don waɗannan mala'ikun da suke ba mu kariya ba, ai da an shiga uku. Fama minhum shay'un ya'tihi yuriduhu, ba abin da zai zo ya tunkaro ka gadangadan illa qala wara'aka, kawai sai ga kawai ga mala'ikan ne yake ma ishara, jikin na ɗaukan isharan shi, kawai sai ga kawai ga. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ce illa shay'an ya adana Allahu fa yusibuhu, sai fa abin da Allah ya yarda zai same ka, wannan ne kadai sai kauce ya bari kawai sai abin ya faru da kai. Yanzu gaga kenan kowane mutum daga cikinmu yana cikin tsaron wa? Tsaron mala'ikun Allah. Ya in babu tsaro da Allah maɗaukin sarki yake baka bakin 'yan duniya, ai sai dai Allah ya kiyaye. Mahassada, magulmata, maha'inta, duk gasu nan sun feso gubansu. In ba don Allah maɗaukin sarki na kawo maka agaji ba, ai da tuntuni sun kai ka sun baro ka. Allah ya kyauta. Cikon ayan sai ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Ku sani Allah maɗaukin sarki baya canza komi ga al'umma. In suna cikin ni'ima, wai ya canza haka kawai ya azabtar da su, baya yi. In sun lalace ya sako musu musiba da talauci da kunci da kamfa, bai canza su koma cikin ni'ima da arziki da kwanciyar hankali, sai sun canza. Mun gano wannan da kyau ku? Yasa ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Yau me Allah madaukin sarki zai samu ko ya zama muddin kun yi imani kuma yi muku azaba? Ai ba zai yi ba. Ai ka'idan in shakartum wa amantum babu azaba. Yanzu ka je za ka sai tiyan shinkafa a ce maka 3,500, yar gida fa 3,500. 'Yan shekaru baya kaɗan kuɗin tiya biyu shine kuɗin buhu ɗaya. 'Yan shekarun kaɗan ne za ka irga su da hannu, shekara 10 ne. Buhun shinkafa bai wuce 7,000, 8,000 ba. Amma kalli yanzu yanzu kuɗin tiya biyu ya koma kuɗin buhu ɗaya koma tiya biyu. To yanzu ita 'yar waje, 'yar gwamnati, nawa tiyanta yake? Wa ya sani a nan? Ikon Allah, ji masallacin nan a cike, wai ba wanda ya san kuɗin tiyan shinkafa 'yar gwamnati. Au, dama kun yi saranda kawai na gidan kuke ci? La ilaha illallah. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahu min dunihi min waq. La ilaha, ba wanda ya san kudinta. Haccan wajen da na ganku ba wanda ya sani. Allah shi kyauta. Mutanen waje akwai wanda ya san kuɗin? La ilaha illallah. Wallahi babu. To wai ma wanda yake iya cin ta 3,500 ɗin wane ne? Da ita ce mafi kyau da aka kai ta inji aka cire mata tsakon kwami. Allah ya kyauta. Bayyana ta'ala fi hazil aya, kun ga Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya bayani ya mana cewa annahu la yughayyiru ma bi qaumin minan ni'ima. Allah madaukakin sarki baya canza ma bawa kowace irin ni'ima wal afiya da zaman lafiya hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Sai sun canza wa kansu min ta'atillahi azza wa jalla. Kuna sauka daga ma Allah biyayya ku, to jiki magayi. Kuna komawa sai da ni'ima. In dai kuna kan saba ma Allah ko, to wallahi ni'ima ba za ta canza ba. Ko me kuka canza kuwa, in ba koma mashi kuka yi ba. Kuna fahimtar wannan da kyau jama'a? Ai ana nan ana tsare-tsare, an gayyato ƙwararru daga waje. Ok, dama arzikin nasu ne. Shi ƙwararren da za a je a ɗauko a ce ya zo da tsarin bayanai, an buɗe mai hanyar da zai samu abinci ne fa, hanyar da zai arziki dare ɗaya. In gaji kuɗin da za a biya shi a matsayin shi na masani, wala zai ka sha mamaki. Duk ƙarya ce. A fito fili a faɗa ma al'umma cewa ɓanna ne ya yawa, saboda haka al'umma su taru su tuba, su yawaita istighfari, su riƙe taƙawa, su dogara ga Allah, masu shi su tausaya ma waɗanda ba su da, sannan a kiyaye duk abin da Allah maɗaukin sarki ce a bari. Shi kenan. In kun yi wannan, ku sha kuruminku. Wallahi annabi ya lamunce muku arziki zai zo ko ta ko'ina. Annahu la yaslubu qauman ni'ima an aman alaihim an ama alaihim hatta yughayyiru ma kanu alaihi min at-ta'ati wal amalu salihi. Allah bai canza ni'iman bayi sai sun canza da'a. Wallahi yanzu ku kalli in iska suke faɗa a ci, marasa mutunci ake ƙoƙarin kare ma daraja, suke yanda su ga dama, su saba Allah yanda suka so, ba komi. Wai yanzu ma in baka laifi kai ba ɗan iska ba ne, ganin ka ake baka waye ba. Allah madaukin sarki ya yi irin wannan bayani a inda ya ce zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'imatan an amaha ala qaumin. Ai ba al'adan Allah ne canza ma al'umma ni'iman da ya yi masu ba. In kana cikin ni'ima zai bakka cikinta. Bai cikin al'adan shi kana cikin jin daɗi ya ƙuga ka cikin wuya. In ka ga kana cikin daɗi da ni'ima da arziki da wadata ka kutsa cikin wahala, ka binciki me ya faru. Shine ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi sai sun canza ma kansu. Kana zama ɗan banza, to sai Allah maɗaukin sarki ya janye tallafi a kanka. Wa ma asabakum, haka Allah ya ce duk abin da ko ga ya same ku min musibatin, na musibobi, na rashin tsaro, mace-mace, kariyan tattalin arziki, rashin abinci, tsadan kayan masarufi, rashin abin siye, zaluncin shugabanni, lalacewan matasa, rashin mutunci iri-iri da rashin tarbiyyan 'ya'ya. Wallahi bima kasabat aidikum, wallahi ko kuka jawo shi da abin da hannayenku suke aikatawa. Sai ce wa ya afu an kathirin, dan ma Allah yana yafa da yawa, dan ma yana yafe mafi yawancin abin da kuke na tsiya. Inda kana yi zai maka, ai da an samu matsala. Wa ya afu an kasir. Ɗan abin da fa ake ɗanɗana mana ba mai yawa ba ne, amma jiyin da kowa ya fita hayyacin shi. Yanzu wannan rashin wutan nefan da mutane suke ciki ga ɗan karen zafi, wannan ba bala'i ba ne. Masu bincike sun ce akwai jihohi musamman na gabashin arewan nan, irin su Borno, irin su Yobe, Yola, Adamawa kenan da sauransu, akwai barazanan ɓullan cutan sankaro a bana saboda ɗan karen zafin wannan wurin. Amma a daidai wannan lokacin hukumar rarraba wutar lantarki ta ƙasa ba abin da ya dame ta, kuɗinsu suka sani, sai su ɗauke wutan, mutane zauna cikin bala'i da musiba. Me yasa? Saboda abin da kuke ma Allah ne.
Sai Allah ya ɗaura azzalumai a kan ko kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Haka muke ɗaura azzalumai manya kan ƙananan azzalumai. Ku gyara, sai Allah ya gyara muku. Wa qad bayyana fi hadhihi al-ayati aidan, har ila yau Allah madaukin sarki cikin wannan aya yi mana bayani annahu iza arada qauman bisu'in fala maradda lahu. Duk sanda ya nufi wani abu mummuna zai samu wata al'umma, ba wanda ya sai canza wannan abun. Wa bayyana zalika aidan fi mawadi'in ukhar, haka ya bayyana a wasu wajajen ya ce wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimina. Kun ga bala'i da musiba da kata'i da jaza'i da walhalin rayuwa, idan Allah ya darka ko shi ga mutane masu laifi da sabo, ba wanda ya sai tunkuɗe masu. Wallahi babu. Kowa ya koma ya kalli kanshi, ka kalli gidanka, me ake a gidanka? Wallahi kowa ya koma ya kalli wannan. Wannan hawa ha min al-ayat, malai ce da wasu ayoyin fa masu yawa ba waɗannan ba ma. Amma da Allah ya ce hatta yi gayyaru ma bi anfusihim, kun ga wannan wajen, to akwai alamun za mu dan samu sassauci. In mun canza shi zai canza. Shine muke kira da a canza. Yasduqu bi an yakuna taghayyur min ba'dihim kama waqa'a yawma Uhud bi taghayyur rumati ma bi anfusihim fa ammatil balwa al jami'. Haka ya taɓa faruwa a ranar yaƙin Uhudu. Wasu maharba da annabi ya sa su kan dutse ce kakku sauka a nan, ko kun ga mun yi nasara muna ɗiban ganima, ko an yi nasara a kanmu an tattaka mu ana ɗiban ganima mu, ku tsaya kakku sauka. Suna ganin musulmi sun yi kora sun kashe kafirai ana ta ɗiban ganima, sai suka ce yaƙi ya ƙare, sai suka sauka. Sai bala'i ya sauko, kafirai suka zo suka kashe sauran waɗanda ba su sauka ba, suka fara harbin musulmi, suka kashe Hamza da mutum 70 daga cikin manyan jaruman musulunci. Musiba ya shafi kowa. Wasu 'yan tsiraru ne suka saka al'umma cikin bala'i, bala'in ya shafi ko'ina. Mun fahimci wannan da kyau ko? Bala'i ya shafi ko'ina. Jama'a, dole ne a kowace jiha daga cikin jihohin arewa gwamnoninmu da muke da su su kafa hukumar Hizba, a ba ta ƙarfi na gaske da za ta fita ta hana irin waɗannan batsala da 'ya'yan musulmi suke a cikin kangaye da otal-otal da gidajen da ake zuba 'yan makaranta haya da wuraren ɓanna iri-iri, duk an sassansu, da wuraren shaye-shayen ƙwayoyi da wajen da ake shan hodon iblis da inda matasa ke shan wiwi da abubuwa na maye da ake saidawa a cikin gidaje da shaguna da kasuwanni. Hukumar Hizba ta shiga ta fita tabbatar da waɗannan ɓanna ta hana su a cikin al'ummar musulmi. Ko da ko zai kasance kamar muna a jihar Kaduna, ya zama in za a yi wannan ya zama Hizba za ta yi aiki ne inda musulmi suke. Nan dama su arna su ƙofa a buɗe take, yi da kanka, ɗibi ka sanka, domin rabon arna a nan duniya take. Wallahi arne in baka miƙe ƙafa ka shuka rashin mutunci ba, ka san baka da rabo a lahira. Musulmi ne ke sa ran in ya bi Allah akwai saƙo. Kai ma muna fatan ka musulunta. Amma dole ne ya zama a samar da hukumar Hizba mai ƙarfi, sannan a samar da malami jajirtacce ƙwararre irin a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya zama a kowace jiha an yi mahizba nata Daurawan. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ga abubuwa sun tafi lafiya lau. Amma ba za a bar ɓanna ta faruwa ba.
Domin barin wannan ɓannan shi ke haifar da musiba. Don akwai abubuwan da nake ta nazari, duk musiban da za ga yana faruwa a jihohi, wallahi sai ga jihar Kano akwai sauƙi. Ga su da yawan mutane, ga su da yawan masu kuɗi, ga su da kaza, ga su da kaza, sai ga kuma abubuwan da ake fuskanta na bala'i Allah ya tsare su. Sai nake ta tunanin yawan al'amur bil ma'ruf ne, yawan infaki ne, matsalan hisba ne, abubuwa kaza ne yake kawo musu wannan sauƙi da sassaucin koyaya. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ko? Dole sai an haɗa baɗala. Ko da kai ba mutumin kirki ba ne, yi ƙoƙari ka taimaka a hana ayyuka na banza, na fasikanci, na sabon Allah. Jama'a, kun gano wannan da kyau ko? In mun kula da wannan, sai ga Allah maɗaukin sarki shi ma ya kula da mu. To shine sai yake cewa yasdaqu bi an yakuna taghyir min ba'dihim, abin zai iya faruwa in wasu daga cikin ku suka canza ko suka zama fasikai, suka zama fajirai, matsalan sai ta shafe ku. Wa qad su'ila sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an tambayi annabi annuhu liku wa fina salihun, Allah zai hallaka mu akwai mutanen kirki kuma a cikin mu? Duk waɗannan malamai, limamai, masu wa'azi, na'am, Allah sai ya hallaka mu suna tare da mu kuma? Ƙala na'am. Annabi ya ce e, idza kathura al-khabath, muddin ɓanna ta yawa, muddin zina, luwaɗi, maɗugo suka yi yawa cikin al'umma, Allah zai haɗa 'yan banzan da 'yan kirkin gaba ɗaya ya hallaka su. Mun gano wannan da kyau ko? In dai mutane suna kallon ɓanna suka zara mata ido, wallahi Allah maɗaukin sarki haɗa su zai yi kwamtsi. Duk da ustazan, duk da kaza, duk Allah maɗaukin sarki zai haɗa mu. Za mu zo za mu karanta, za ku zo za ku ji. Idan aka turo mala'ikun musiba za a saukar da bala'i cikin al'umma, sai mala'ikun su ce Allah akwai shehiwa ne, akwai Alaramma ustaza akarami ne. Sai Allah ya ce wa bihi fabda'u, da shi za ku fara in kun ji. An je lahira ayi wa mutazil yawma. A ware a ce ustaz tu wuce nan wajen cin da kayi al'amur bil ma'ruf, ɗan iska kuma ku zauna a tsuguni. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Kun ga waɗannan matsalolin ana faɗin su kuna ɗauka ba'aniyar raha ne. Wallahi ku shiga taitayin su. Ƙur'ani ne fa, ƙur'ani ne. Allah shi kyauta. Ammal ma'asi wal batar wa nisyanu awamirullah fa innaha tuaddi ila mahaqi wal bawar. Kun ga laifuffuka, kun ga abubuwa na kangara da fitsara da nuna isa da kauce ma bin umarnin Allah, to suna kai zuwa ga ɗaiɗaicewa da musiba iri-iri da rashin arziki. In kana da arzikin ya kare. Yanzu wanda yake da jarin miliyan 1, in ya je kasuwa abin da zai saro bai wuce abin da yake sara na 250,000 ne a shekarun baya ba, don ita miliyan 1 nan ba ta iya siyo mai abin da yake siyowa a da. Haka ne, kayan sun tsawwala. Kaga cin da kaɗan yake iya siyowa saboda babu ƙarfin jalin, to ko riban shi zai kaɗan. To ku buƙatun da yake da su na rayuwa da shi da iyalan shi da iyayen shi da waɗanda ke 'yancin arziki ne, to gaba ɗaya za su shiga cikin kunci da wahala. Shine ai matsalan tsawwalan kayan masarufi. Mun gane, mutane suna kira wai hukuma ta sa price control. Shi price control amrun nisbi, wani al'amari ne wanda ya danganta. Za a iya a sa, za a iya ba a sa ba. Za a iya a sa saboda bayyanan wasu abubuwa, za a iya kar a sa saboda faruwan wasu abubuwa. Wanda da za mu tattauna dangane da abin da ya shafi tsawwalan kayan masarufi da kuma magana dangane da ayyana tabbataccen farashi ƙwaya ɗaya, to duk waɗannan abubuwan da za mu fito muku da su. Duk faruwan waɗannan musibin da bala'un ne suke tsawwala farashi ya sama.
Allah madaukin sarki ce wa daraballahu mathalan qaryatan. Haka Allah madaukin sarki ya kawo misalin wata alƙarya kanat aminatan mutma'inna, wanda ita wannan alƙaryan a da a natse cikin aminci take. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin, arzikinta yana zuwa a yalwace ko ta ina. Mun gani arziki ko ta ko ina zuwa yake. Fa kafarat bi an umillah, sai wannan alƙaryan ta kafirce ma tarin ni'imomin Allah. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah madaukin sarki ya ɗanɗana mata, sai ce libasal ju'i, taguwa ta me? Ta yunwa. In ka saba ma Allah, ka bijire ma ni'iman shi, in ya tashi jefo maka yunwa, to sai ya sa maka riga da wando da naɗi, wani kuma har a lulluɓe a mai amawali da yunwa. Mun fahimci wannan? Yanzu a ce ledan Indomi naira na 400, kwalban man gyaɗa 1,100 nawa, wajen 1,600, abin 400. Jakan magi nawa? 1,100 da wani abu. Tsakanin da Allah, nawa ne tiyan garin kwaki? Na ku ba ku cin shinkafa yar gwamnati, kuma ba ku cin garin kwaki, to me kuke ci? Kama kame ɗan samu wara na ɗan koko da ƙosai da dai sauransu, ko ba ka ke ba tarbace. Wani ya ce gari malam ai sai gidan wani da wani. Na ce ba fa garin madara ba, garin kwaki fa. To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi. Sai ce wal khawfi, ga yunwa ga tsoro. Sai ce bima kanu yasnaun. Ku kalli yadda muke ciki, ga kaya sun tsawwala, yunwa ya shigo cikinmu, sannan ga tsoron bandit. Ta da wani za ci. Haka Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da mutane suka juya baya ma wa'annan wa'azozi da ake masu, fatahana alaihim abwaaba kulli shay'in. Wannan yasa muka buɗo musu ƙofofin musibu iri-iri. Hatta idza farihu bima utu, sai da suke alfahari da irin abubuwan da suka mallaka, akhaznahum bagatatan. Allah ce muka kama sa abke, fa izahum mublisun. Suna saban Allah ne, sai Allah madaukin sarki ya kunno masu bala'i da sunan ni'ima. Suka fara alfahari, mu mun mallaki kaza, mu mun samu kaza, mu ba mu da matsala kaza. Ai kwatsam sai kawai musiba ta danno. Ba su sa tsammani ba, su ga cewa ba su da mafaka. Duk inda ka bi musiban duk ɗaya ce. Za ka ce bari ruwa ya sauka ka je ka yi noma, ka je gonan a fara cinikinka kamar ana sai da ɗan tauri. Mun gano wannan da kyau ko? Aka waye gari al'umma sun zama ayu suna mahazunun, cikin takaici da baƙin ciki, sun yanke tsammani da samun sauƙi da sassauci. Yanzu da 'yan watannin baya nawa ke siyan litan man fetur? Ɗari da nawa? 200 da wani abu. Yanzu litan man fetur ya zama nawa? 700 da wani abu. Haba jama'a, ƙarin ya wuce hankali. To sai ku gane akwai matsala. Ban gane wannan da kyau ku? Wallahi matsala ce. Wa qad salaballahu malaku ahli tughyan wal kufr wa akhbara anhum bi qawlihi kam taraku min jannatin wa uyun. Akwai wani mai sarauta kafiri ɗan ɗagawa da ya bijire ma Allah, Da Allah madaukin sarki ya tashi wulaƙanta shi, sai ya kore shi a mulkin, aka kore shi daga lambunan da yake shan daɗi, aka wartake shi daga inda yake zuwa yake shaƙatawa a cikin lambuna da bakin ruwa, wa zuru'in, da gonaki da suke samun cimaka hankalinsu kwance, wa makamin karim, da kuma wajen shaƙatawa na girma da arziki, wa na'amatin kanu fiha fakihin, da ni'imomi da suke sharholiya da ita. Haka Allah maɗaukin sarki ya raba su da ita. To kuma kuna yin irin nasu, haka zai faru da ku. Yanzu fa an kama hanyar ne, ba a isa wajen bajiyan da jama'a suke ta wi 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 wi, ake ta kuka, kuma ba mai sauraron mu a cikin wannan kukan da muke yi, ba mai sauraron mu. A haka ne ma ake tunanin akwai yiwuwan za a duba a tarayya wai a rage yawan ma'aikata, wanda ake bashi bai ishe shi bai yana kuka, kuma yau an ce an rage shi ba za a bashi ba, to so ake bindiga ya mutu. Jama'a mun fahimci wannan? Allah ya kyauta. Allah madaukin sarki ya ba mu labarin wata alƙarya. Sunan wannan alƙaryan Saba, ƙabilatun ma'arufa fi adnal Yaman. Wani gari ne na wata ƙabila, sunan ƙabilan Saba, sunan garin Saba. Mu ma akwai mutanen da za ga sunansu sunan ƙabilansu. Haka yanzu Zamfara, me sunan mutanen wajen? Zamfarawa. Sokoto, sunan mutanen wajen ya sunansu? Sokotawa. Kebbi, sunan mutanen wajen wa? Kabawa. Katsina, sunan mutanen wajen wa? Katsinawa. Daura, sunan mutanen wajen wa? Daurawa. Kano, sunan mutanen wurin wa? Kanawa. Haka ne? Na'am. Na ruwanka da Zaria? Zaria akwai Zariyawa ne? Ok, sai a ce Zazzau zage-zage. Ba ku da Hausa me Zazzagawa? Zage-zage ake ce Zazzau, zage-zage. Ina fata mun gano wannan da kyau. Ka gangaje Barna, ba za ka ce Barnawa ba. Maiduguri, Maidugurawa ba. Mun gano wannan da kyau ko? To Allah ya sa mu dace. To na kawo muku wannan ne ku gane garin Saba wani waje ne a can cikin ƙasan Yaman. Ita Yaman gari ne da ke jikin Saudi Arabia. Mun gano wannan da kyau ko? Wa maskanihim baldatun yuqalu laha Ma'arab. Sunan garin da mutanen Saba suke zaune, sunan garin mai Ma'arab. Mun gane? Wa min na'amillahi wa lutufihi bin nasi umuman. Sai zama mutanen garin Saba gaba ɗayansu Allah maɗaukin sarki masu wadata, ba su da matsalan komi. Wa bil arabi khususan annahu qassa fil qur'ani akhbaru al khaliqin wal mu'aqibin. Allah sai ba mu labarin waɗanda aka hallaka su sakamakon ni'ima ta zo sun bijiri, domin duk waɗanda suke nan a raye to su ɗau izina. Mun gano wannan? Kuma garin Saba a cikin tsakan Larabawa take, suna kai da komowa, suna ganin me ya faru domin su ɗauki izina. Ga asar na garin nan yadda Allah maɗaukin sarki ya bar garin ya zama kufe, ana ji ana gani. Ko mutane suna ta ba da labarin abubuwan da suke faruwa gari-gari. Liyakuna zalika adna ila tasdiq wa aqrab lil mau'iza. Labarin na gaskiya ne, babu shakka. Kun gano wannan? Tun kafin Qur'ani labarin yake, Qur'ani kuma ya zo ya ba da labari ya tabbatar. To wannan dan ya kai matuƙa wajen wa'azantar da al'umma don su komo cikin Hayyacinsu. Da yanzu mutane ba sa cikin hayyacinsu. Wani kana maganan nan ne na sai mun zage su. Malin ba fa wanda ya hana ka zagi, amma abin da ake cewa baka shirya fita daga cikin matsalan ba. So da zagi Allah baya so, kai kuma kana yi. Gulma Allah baya so, kuma kai kana yi. Abin da muka ce, mutanen nan sun gaza, ku rabu da su, mu komo mu tattaru wurin Allah, mu gaya mai kukanmu. Shi kuma Allah maɗaukin sarki bai san ƙazami, domin inna Allah ta'ala tayyibun, shi mai tsafta ne, mai tsarki ne, bai karɓan ƙazami. Kana fasiki, azzalimi, macuci, ɗan damfara, ɗan bid'a, mushiriki, Allah ya karɓe ka? Sai ka tuba, kai istighfari, sai Allah ya karɓe ka. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu anjima, za mu zo mu yi bayani dangane da wannan alƙarya ta Saba, don mu ga kuma mu ɗibi abin ɗaukan izina a ciki. Ƙarshe, inda lokaci, mu tattauna dangane da daurul ulama, daurun azimun fil mujtama. Kun ga rawan da malamai za su taka wajen fidda al'umma cikin wannan hali na wahala da kunci. To aiki ne babba kuma wanda al'umma take buƙata a yanzu. Gashi kuma mun tunkari watan Ramadan, lokacin da ake sa ran za a fara tafsirai na Alkur'ani da wa'azozi. To a lokacin ne ya kamata mutane su yi taskizi, su je su tattara a gaban malamai, malaman kuma su ɗibo bayanai na yadda al'umma za su samu sauƙi da sassauci, da tsoratar da su da kwaɗaitar da su, su bijire ma abin da Allah baya so, su rungumi wanda yake so, kawai sai ga ni'ima ta yaɗu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.